Da zaka faɗe ta, har ka san abin da zai kawo tashin hankali ne ko na abu, ya kamata ka san yadda zaka faɗe ta. Magana ba wata magana ba ce gaskiya, sai magana akan kan wannan take.
Barira ko? Rashin kunya ta miki?
No, ba wani magana rashin kunya. It's just that dai akwai abubuwan da na fuskanta tsakaninta da mai gidanki.
Kamar yaya?
Kin ga wasa-wasan nan? Gaskiya ya kamata a bar. Ya kamata a ce ki sa ido.
Ke ki kwantar da hankalinki, Ibrahim baki san halin shi ba. To tun kan aure Ibrahim haka yake. He's a funny man. Tun muna yara Ibrahim ya goyi wannan, ya cakuli wancan, ya tsokali wancan.
By the time he bang bang her finish.
Haka fa aikin shi. Shi sa Popsi na haifar na aina aure shi.
Baiwa Allah, da wasa akan fara, amma baki san inda zai zarce ba. Sannan ga ta yarinya ce karama, ba wai wayo da ita ba.
Kuma gaskiya no kin yi magana. Ga ta yar birnin da
Ni dai abin da nake so shine kawai ki kula, ki sa ido. Domin kar a ji ai abin kunya.
Kuma gaskiyan ki ne. Akwai ran da Ibrahim ya mata wani irin wasa, wallahi sai da na ji shi har zuciya na, amma na pretending ne kawai don a samu zaman lafiya.
To ke ma kiya faɗa dai.
Na pretending akan wannan wasan. Amma ko in dai haka ne, Ibrahim sai ya yi regretting a rayuwarsa da bai aure ni.
To, ke ma kin faɗa. Ki sa ido.
Ruwaida. Ruwaida.
Na'am Daddy.
Kina ina ne?
Daddy. An tashi lafiya Daddy.
Na yi da karatu ne batun da muka yi da ke sai dawo mun na ga ya kamata in kira ki. Anya wannan yaron da ke nema ku haɗa harka da shi ɗin nan, kina ga ba komai?
Daddy, ba wani abu, saboda ina ganin cewa shi ma yana da rufin asirin shi. Sannan kuma yana da hankali, yana da nutsuwa. Ina ganin ba wani abu.
To, ni abin da nake tunani, ina ganin kamar ya kamata a ce yanzu a matsayin ki na ƴa mace mai ƙaramin lissafi, mai gajeren tunani, kuma ba za ki iya hango nesa ba. Ya kamata a ce harkar da ke ke kaɗai ɗin nan, daga shi sai a ce kuma sai ki zo min da miji a matsayin na kawunki ki aure.
Haka ne. To amma kuma business ma ba na jin zai yi ni kaɗai ɗin, saboda kaga idan da namiji a guri ka fi kwarjini, an fi ganin aikin naka yana tafiya daidai. Kasuwancin shi yasa na so dama ya zamanto a kusa da ni, saboda ko da yaushe idan aike ne, idan wani irin ina so a kawo kaya ne ko ban je ba, kaga shi zai je yayi, zan ɗan samu wannan sauƙin.
Haka ne. An ce ba ta mutane, an ce da ɓarawo ya gudu. Ba komai. Ina so ki sani idan ya zo, da ni da ke da shi, ina so mu zauna mu yi magana.
Insha Allah zan gani.
To.
A dama ni ne na zo gurin ki dama.
Wace kai kake nema ne?
Wallahi ne ki dama.
To lafiya?
Wallahi dama kina wuce ta bayan layin mu ne can wajen gidansu Isora, saboda ina son ki, na ganki kullum za ki wuce, ina son ki a raina. To amma na rasa za in gaya miki. Sai na ga ya kamata in san gidanku, to shine na zo na turo a kira ki dan gaya miki abin da ke tare da ni.
Dakata, dakata, da Allah dakata. Kaga, da Allah ka je waje. Ka gani? Da Allah ka fita daga cikin gidan. Ni ba neman masoyi nake ba, ina da shi already.
Yanzu kina nufin kenan ni ina haƙura da ke?
Malam ka je. A je a sauka lafiya dan Allah. Didi! Didi! Bana. Kan fi sabilillahi ni shikenan sai ka dinga barin kowa yana shigo a cikin gidan nan. Kowa na ce maka wannan kala ta ne? Kai idan ba kala, idan ka ga mutum kala ta baka sani ba.
Ya kuma mai amana ɗan ɗure ma ya.
Shikenan ne. Na gane abin da kake nufi, so kake kai ta aikin ka a cikin gidan nan, kuma yanzu yau cikin daren na yau sai ka yi ta aikin ka a cikin gidan nan.
Wannan shi ne wanda nake gaya maka.
Shi ne wannan?
Ya ne?
Lafiya.
Na gajiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kuma ƙarfin jiki?
Abin da ya sa na kira ka domin hankalin namiji ya saba da na mace. Kuma kasancewan ita hankalin ta daidai da naka akan wannan kasuwanci.
Na'am.
Ya sa na kira ka domin jaddada maka abin da ka sani idan ka manta tunasar da kai, wato ita ne amana. To abin da nake son tambaye ka, wa irin kasuwanci ne kuke yi?
Alhamdulillah, to na ji daɗi da har aka mun irin wannan gayyata na zo nan gidan domin ta.
Haka ne.
To daga farko dai a Dubai ne karatu.
Haka ne.
Na san Dubai sosai, na yi karatu a can. To bayan na kammala karatu na cikin ikon Allah kuma na dawo nan.
Haka ne.
Sai nake tunanin bari in fara kasuwanci. Sai na ga duk yawanci 'yan kasuwan gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya ma Dubai ake zuwa ake siyo kaya, ake zuwa ake sayarwa, saboda duniya ta yarda yanzu Dubai ita ce center ta kasuwanci ta duniya.
Haka ne. Haka.
To sai nake business ina Dubai haka, ina siyo kaya da sauransu, abubuwa dai kala-kala ina importing.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to cikin ikon Allah sai aka zo aka koma kuma ɓangaren China. To a hanyar zuwa China ɗin nan sai na haɗu da wannan baiwa Allah.
Hakika.
Da yake duk wayoyi China ɗin nan da ake yin waya China, ni nake order su.
Haka.
Daga can China nake kawo su nan, duk nake raba ma 'yan kasuwa suke abin nan suke karuwa da shi.
Haka ne.
To sai na same ta, ta same ni ta mun bayani a hanyar zuwa China.
Haka ne.
Muna dai magana haka mun haɗa a hanya, ita ma ta je sai mun da Allah tana so in taimaka mata.
Ƙwarai.
Tun ga ita mace ce, ga shi ni ne kuma nake zuwa in kawo waɗannan kaya da sauransu, akwai wasu kuɗi da za ta bani ni ma in dinga taimaka mata. Da dai kaman baran yadda ba dai na ce na amince.
Haka ne.
Saboda duba da ne mace ce wannan baiwa Allah, kuma dole ne ka tausaya ma mace.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To shi yasa na ansu muka haɗu da ita, daga nan muka haɗu da ita muka fara wannan kasuwanci da ita cikin ikon Ubangiji har ya zuwa yau.
To alhamdulillah, dukkan godiya tabbata ga Ubangiji kuma na ji daɗi. Kuma duk mutumin da ya ce ya ji daɗi, Allah kaɗai ya san abin da yake zuciyarsa.
Na'am, na'am, na'am.
Kasancewa da na ganka namiji kuma huɗuban da nake so in maka, ina so ka riƙe amana kamar yadda kai a kasancewanka namiji na san ka san amana. Dogon bincike akan ka san amana ya riga wuce tunda kana harkar arziki. To ka mai da hankali akan amana kuma ka riƙe amana kamar yadda Allah ya haɗa ka da wannan baiwa Allah ta ɗauki amana ta baka bisa yadda, to kai ƙoƙari ka riƙe.
Insha Allah.
Domin shi ne zai kai ka ga tudun na tsira har in ka riƙe saboda Allah.
A gaskiya ne, kuma dole ne mutum ya zama da cewa mai riƙon amana ne.
Haka ne.
Saboda ita amana guda ɗaya ce, in dai ka ci amana dole ta ci ka. In Allah ya so ya yarda, in dai daga gurina ne ba za a samu wani matsala ba insha Allah. Zan zama mai riƙe amana da kuma kula da wannan dukiya da take hannuna Allah ya so ya yarda.
Bismillah.
Sweetie na kenan. Kin san kamar ki ko da kin ma kowa sanin ina son kilishi ai.
Ba dole in kawo ba don kai dama nake ajiyewa.
Da zan ina son ki sosai. Allah.
Amir.
Na.
Sai dai kilishi.
Zan mai zan ba abin da zan ce miki in ci na gode. Irin san da kike nuna min da kuma irin yadda da kike da amincewa.
Ta baka san wani abu. Wannan ba komai ba ne ba. In dai za a riƙe amana, ai rakiya za ta yi nisa.
Gaskiya ne. To Allah nuna mana ran bikin mu.
To amin. Wannan addu'a da kai mai kyau ce.
Yawa.
Allah
Kuma wannan dare da kike na sai nuna min cewa kin amince da hakan sosai, sai sa na ji daɗi ni kuma.
Gaskiya kam, to kullum ai za ka kasance cikin mai jin daɗi.
Yawa.
Amin.
Zo daga kilimi zan rufe ƙofa, dan Allah ya ki zo. Allah mai ruwa da iska, sararin sama yau hazo. Bishiyar ƙauna annurin ƙaunar sa girgizo. Tunani na nazari, zuciyata na marari. Abun suna fahari, mai kyawun al'amari. Na sake soyayya, ƙaunar ki a zuciya, sai ke zinariya mai kyawun duniya.
Rai da rai mu so juna, sai da rai mu yau suna. Zo ka dafa kirjina, saurayi rabar raina wayo.
Rai da rai mu so juna, sai da rai mu yau suna. Zo ki dafa kirjina, gimbiya rabin raina. Kalamuwa in masoyiya ta magana da yake ita zan nake. Ki da ina ta zance banza da ma'asada haka masu bakin ciki. Cikin kwatance na kwatanta miki na zagayo ni mai miki suna da tasiri mai farin ciki kai ma gashi. Kalla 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 haka. Duba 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 haka. Mai bakar mota mai tumbin amana. Kwanta ɗan kwanci banza marar ibada. Ga wani can bai kan sabo, wai yau shi san bai da rabo. Wai aure saki ɗan taraba ne, wallan bakinsa cikin gyambo. Kai kuma mai katin kai da idanu sallar ban gane ba. Shin kana yi ko a'a dan sani kar a ce na yau zamba.
Rai da rai mu so juna, sai da rai mu yau suna. Zo ka dafa kirjina, saurayi rabar raina wayo.
Rai da rai mu so juna, sai da rai mu yi suna. Zo ki dafa kirjina, gimbiya rabin raina. Ya Allah, Allah, ya Allah mai girma, ya jalla wa azza, tutar mulki da girma. Allah rahimu, gafuru mai girma. Allah samadu zul jalali mai girma. Allah na gode ma, yana san mai ƙaunata. Allah ka yafe mu dukkanin laifi barna. Yarinya ne kike so, soyayya mai amana. Cin amana ya masana.
Laifi da ɓarna.
Munafurci wayo mutane.
Babban laifi da ɓarna.
Kana da mata ka kula da matarka.
Tushen amana.
Surutun banza ta ka iya bakinka.
Alheri amana.
Matan na aure a zauna gidan miji dan na aljanna. Rai da rai mu so juna.
Sai da rai mu yau suna.
Zo ki dafa kirjina.
Saurayi rabar raina wayo.
Rai da rai mu so juna. Sai da rai mu suna. Zo ki dafa kirjina. Gimbiya rabin raina. Na so ki masoya, ƙaunar ki a zuciya, sai ke zinariya mai kyawun duniya. Da mana gyaran a jafara, raga obale maza fito. Rai da rai mu so juna.
Sai da